Jami'an tsaron jihar Kaduna sun kama masu kaiwa 'yan bindigar da ke garuruwan Damari, Kidandan da Awala da ke ƙananan hukumomin Birnin Gwari da Giwa a jihar. Bayan kama su, masu laifin sun amsa laifinsu inda aka ƙwace burodi 150 daga hannunsu. Tawagar DCP Abba Kyari ce ta kama mutanen. Wanda aka kama ɗin, Hassan Magaji, ya bayyana cewa ba shi da isasshen jari, 'yan bindigar ne suka ba shi kuɗi inda ya siyo musu biredi sai ya cire ribarsa. Ya ƙara da cewa idan suka sace mutane, yawan burodin da suke saye yana ƙaruwa. Ya ce misali lokacin da suka sace ɗaliban makarantar Afaka yana kai musu burodi 70,000, amma bayan da suka sake su ya koma yana kai musu 50,000. Ya ce ba shi da alaka da satar mutane da suke yi, shi dai yana sayar musu da burodi ne kawai. Danna subscribe domin samun labari da ɗumɗumin su.